Ibrahim Isa ya tattauna da Sanata Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, inda suka tattauna kan batutuwa da dama. To amma da farko Malam Ibrahim Shekarau ya soma ne da bayyana ra'ayinsa game da janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar.
Gaskiya kusan wato ni inda na ga shugaban ƙasa sabo ya yi kuskure a sanda yake jawabin karɓar mulki, ko da zai maganar tallafin nan, ya tunasar da 'yan Najeriya cewa maganar nan fitin kan ya zo ta shekara tsohuwar gwamnatin da ta fita ta Buhari tana kan yi, har ma sun cire shi a cikin kasafin kuɗi na 2023, shekarar nan ta 2023 baya ciki, cewa a wannan wata na Jun zuwa watan Julai ɗin nan na bakwai za a soma ya tafi kenan. To da kamata ya tuna wa 'yan Najeriya cewa to abin nan fa gashi an sa mun tarar da bajet ɗin da babu wannan tallafi, za mu duba wannan al'amari, za mu kalli yadda yake, tunda ba da shi aka yi ba, ko da ya fahimci abin ai ba gwamnatinsa ba ce, ya yadda ga wata gwamnati da ya gada da ta yiwo, kuma za su je su duba su ga ƙauli da ba'adun wannan al'amari da yadda za a samar da sauƙi da yadda za a tafi da al'amari. Wannan da ya ɗan sauƙaƙa al'amura, amma ya zo ya magana tamkar irin ta soja, daga yau ɗin nan tallafi ya tsaya. Tilan mutane su tunzura. Mutum nawa ne suka san ma cewa gwamnatin Buhari ce ta fara wannan tsarin kuma ta janye ma tallafin kan ta tafi a watan ƙarshe da za su tafi? Kuma ni sai nake ganin wato ko dokar Allah ba ta durowa haka kai tsaye. Allah ya yi mana wannan domin yana da ikon ya, amma don ya daidai da fahimtar wanda ake so ya biyayya ga umarnin.
Idan na fahimce ka, ba laifi ba ne janye tallafin kenan, hanyar da aka bi ce kawai.
Ba laifi ba ne, hanyar da aka bi ita ce illa. Kuma da an taho da abin nan daki-daki, a zauna wa mutane bayani cewa daga lokaci zuwa lokaci kaza za a rage tallafin nan da kashi kaza, daga lokaci zuwa lokaci za a rage tallafin nan da kashi kaza, domin kuma ana yin wannan ɗin kuma ana haɓaka matatar mai da ake ce za a yi. Ba har kan yanzu yana cewa matatar man guda huɗu sai an tada su, sai an yi, amma har ya tafi wacce ce take yi. A hankali a hankali ka zo da mutane a hankali yadda za su fahimci meye dalilin kama, kuma kana kawo musu wato wasu al'amura da za su kawo musu sauƙi. Yanzu tashi ɗaya daga naira 195 an tafi 540, wasu ma suna cewa zai kai 600 a wasu gurare. Ba za ka zargi masu motocin haya ba. Duk wani abin da kake amfani da shi a gidanka ko a ina, ɗauko shi ake da abin hawa. Abin hawan nan babura ne, motoci ne, jirgin sama ne, na ƙasa ne, duk suna amfani da mai. Duk kuma wanda zai kashe ninkin ba ninkin, wanda da watakila idan motar a kori kura za ta shiga lungu ko daga wani jiha ta ɗauko maka kayan sari zai sha man 5,000, yanzu sai ya kashe wajen 20,000 ya ɗauko maka irin kayan da kake kawo kasuwa. Kaga ai tila ya farke, inda za ka biya shi 5,000 ya ɗauko maka katan katan daga kasuwa ya kai maka wajen da za ka sayar, yanzu an ƙara masa 10,000 zuwa 15,000, sai ya farke kai ma ya ƙara maka kuɗin dakon da ya maka. Mai kayan nan shi ma zai farke. A ƙarshe wanda yake sayan na naira 5, 10, 20 ya je ya ci abinci a gida, shi aka tura wa kuɗin, domin shi ne zai farashi zai koma kansa. So gaskiya ni inda na ga kuskuren wannan gwamnati ba kuskuren yadda da a cire ko kar a cire ba ne, a'a, tsarin da aka taho da shi na yadda za a cire ɗin shi ne yake da kuskure.
Amma kana maganar abu daki daki, gwamnatocin baya tun lokacin shugaba Jonathan haka aka yi ta yi, amma gwamnati sai ta fuskanci turjiya da matsin lamba, a ƙarshe ba a iya aiwatarwa. Shi yasa wasu ke ganin irin wannan mai gaba ɗayan kamar shefi a ala.
No, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ai ba ma tun daga maganar Jonathan ba, in ka tuna har duk gwamnatocin soja ma ai sun yi ƙarin kuɗin mai. To ba a fitowa a yi wa mutane gwari-gwari, sai a ce an ɗan ƙara naira 5 ko 10 ko 15 ko 12, amma ba a fitowa a nuna gwari-gwari. Yanzu misali lokacin Abacha ai ya ƙara kuɗin mai, amma sai ya ce rarar nan sai ya kafa wata hukuma, saving ɗin da za a yi wanda ya PTF da ake ba da kuɗin da za a yi mutane aiki. To ga wannan akalla ya kwatanta fito da alƙaliman da za su taimaka mutane su fahimci ƙarin nan da aka yi, gashi muna gani a ƙar. Wannan rashin bayani shi sa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da an fara an ƙara suka yi tirjiya, Aka je tebur sai a yi tunanin ai dan a warware, dan a zauna lafiya, bari a ƙi, sai a sako-sako da abin. Da ana fitowa da alƙaliman a fili da bayani, sannan kuma a kawo alƙaliman me za a yi don a sauƙaƙa. A duk nan gizo yake saƙa. Wannan ba hujja ba ne da za a zo da mutane a duro kwatsam da irin wannan umarni. Har gobe ni ina da ra'ayin za a iya cire subsidy ɗin nan, amma a matakai daban, a hankali a hankali 'yan ƙasa suna fahimta, ana fito musu da bayanai na hankali. Ai akwai mun ƙararren an zube maka shi a tebur, ko mai rashin yadda ka za ka ga cewa gaskiya aka faɗa.
Bari mu taɓo batun siyasa. Da dama suna ganin dacewarka a harkokin siyasa a Najeriya, amma kana jam'iyyar APC ka fita ka koma PDP, a ƙarshe kuma APC ta zo ta kafa gwamnati. Ba ka ganin kamar ka yi ɗan kuskure wajen duba wuraren da ya kamata a ce ka kasance a tafiyar?
Ai babu zancen kuskure. Na farko dai, da yawa waɗanda suka zo kusa da mu suka fahimci siyasar mu, ni ba muƙami ne ike jan linzami na tafiya ta siyasa ba. Ba muƙami ne ike mana jagora na jam'iyyar da za mu shiga ba in har akwai dalilin da isa za mu bar wata jam'iyya. Duk wanda yi mana adalci ya koma da baya ya kalli dalilan da muke fito da su, kuma ba a ɓoye muke ba, na me isa muka bar dandamali kaza muka koma dandamali kaza, ko me isa muka bar jam'iyya kaza muka koma jam'iyya kaza. Har ga Allah mun gamsu da mu da abokan tafiyar mu dalilin da za mu ce yau mun bar nan mun haƙura. Abin da yake farko a gabanmu mutuncinmu, ba maganar wai wani mukami za a samu. Saboda shi kuma samun mulki, ai Allah ya riga ya sauƙaƙa mana da ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya fusge daga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka ya ajiye wanda ya ga dama. So zaɓe dama in ka shiga tilas ka yadda za ka samu, za ka rasa. Abubuwa biyu su ne wajibi akan duk wani mai shiga zaɓe ko kowane al'amari ma na rayuwa. Ai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yi duk abin da za ka yi a rayuwa abubuwa biyu za ka yi kacal. Ka neme shi tuƙuru ta hanyar gaskiya, sannan ka yi addu'a tuƙuru wajen neman taimakon Allah tsakani da Allah. In kai waɗannan abubuwa biyu, ya ce to a ƙarshe duk sakamakon da ya biyo baya sunansa ƙaddara. Na ɗaya kenan. Kuma yadda da ƙaddara baya hana kai bibiyar sababi. Don wataƙila wani in ya ji wannan sai ce to me ya kai ku kotu tun da kun nema kun yi addu'a amma a ƙarshe ba ku samu ba, kun yadda ƙaddara ce, to me yasa kuke jayayya a kotu? Wannan ma musulunci ya yarda da wannan, cewa inda ka ga hujjar zalunci kana da iko ka je wurin alƙali ka bijiro da hujjarka. Inda gizo yake saƙar ko za ka yi kuskure, idan alƙali ya gama, yanzu duk an gama shari'un nan misali, a zo a ce kai da ka kawo ƙara an je kotun ƙoli ba ka da hujja, to in kai rigima a nan ka zama azzalumi. Domin ka samu an baka dama ka zo da hujjojinka, kuma tunda ba kai ne alƙali ba, kai hujjarka ita ce ka yarda da ita. Ka je ka kai wa alƙali, alƙali ya saurari abokin jayayyarka ya ce ba ka da gaskiya, shikenan sai ka karɓi ƙaddara, sai ka koma kuma ka kalli gaba. Kai sai ka yi aiki da wannan hujjoji da kai kake ganin an amfani da su an zalunce ka, sai ka ga gobe yaya za a yi ka tunkari wannan hujjoji ka toshe wannan kafofi na zalunci. Shine abin da ya kamata mu so. Yanzu tunda muna kotu a matsayin jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya kenan, muna nan muna bibiya, an tara alƙalima a jihohi daban-daban, a mazaɓu daban-daban, an ba lauyoyi sun je kotu, ana nan ana bi. Idan a ƙarshe wannan kotun farko ce, akwai kotun ƙarshe. Aka je abin an yi nasara falillahi alhamdu. In ba a yi nasara ba mun yadda haka Allah ya so, sai mu ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya yi jagora, sai kuma mu koma mu soma lissafi mu ga mu tankari zaɓe na gaba.
Kana nufin babu wata nadama da kake dangane da yanzu halin da kake a siyasance?
A sam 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 ba, wallahi babu wata nadama. Sam. Ya ai yau shekara 12 fa da na bar gwamnati. In ka tara gaba ɗaya a cikin shekarun nan 12, na yi shekara ɗaya na yi minista. Yanzu na yi shekara 4 na yi sanata. In ka ɗebe daga 12, shekara 7 ba na riƙe da wani muƙami. So ba wata nadama. So wannan abu ne wanda yake wato ni abin da na yarda da shi shine Wallahi a kowace jam'iyya na tsinci kaina ba tare da maganar muƙami ba, zan ba da gudummawa iya iyawata tare da waɗanda muke tare da su, mu samar da ayyukan mutane aikin alheri. Kuma abin da yake ƙarfafa ta a wannan shine Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewar duk wanda ya ba da gudummawa wajen wani ya aikata alheri, ko ta wace hanya ka ba da gudunmawar, za a baka lada daidai da wanda a ƙarshe ya je aikin alherin nan kamar nasa, kuma ba tare da an rage nasa ba. Ta ga ai abin da Bature yake cewa win-win situation, babu asara a ciki, ko kana da muƙami ko ba ka da muƙami, in dai ka je ka ba da gudunmawa tsakani da Allah, Allah ba zai hana maka ladan da wanda ije ya aiwatar da wannan aiki ba. Saboda haka shi sa ma nake cewa siyasar mu addinin mu, wannan shi ke mana jagora a duk inda muke. Amma wannan bai zai tauye gudunmawar da wani ke bara ba. Ina faɗa a siyasa, hatta wanda yake hawa mota yana lilo yana cewa Allah kiyaye ka, amfaninsa daidai yake da wanda yake zama a ɗaki ya tsara taro, da wanda yake ciro kuɗinsa ya bayar da gudunmawa, domin duk dai ai guri ɗaya suke ba da gudunmawar don aji.
Bari mu taɓo siyasar gida Kano. Ya yi alaƙa tsakaninka da sabon gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf?
Ai alaƙa ce ta ya san ni na san shi, kuma muna girmama juna. Tun kafin in zo in shiga NNPP har na bar NNPP har zuwa yau, ba na kokwanton irin ƙimantawa da girma da dajartawa da Kabiru Yusuf Abba yake bani. Yana bani girma iya gwargwado, kuma ban ga wani dalili da zan yi kokwanton ba da girma a gare ni tare da shi ba, kuma ina masa fatan alheri. Illa shawarwari kullum da in an nema za ka bayar, in ma ba a nema ba, shawarar da muke ganin an samu gaɓar a bayar za a ba da ita. Ne masa fatan alheri. Illa kamar yadda nake ba da shawara ga dukkanin, ba shi kawai ba, duk wanda ya tsinci kansa a shugabanci to ya yi taka tsantsan.
To gashi kai ma ka hau wannan kujera a baya shekara 8. Me za ka ce da wanda yake kanta yanzu?
To ni shawarar da zan bashi na farko, kada ya ci da zuci, ya zama a nitse, kada ya dakata 'yan rakiya masu son su zuba ido su gani yanzu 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 yanzu. Shi yasa inda zama gwamna duk wannan sharholiyar me aka yi nan da kwana 100, wannan duk shirme ne. Kai da ka za ka shekara 4, don me za ka tada hankalinka ka kasa bacci kana kamo nan kamo nan, wai don a ce a cikin kwana 100 ka yi wani abu? Me kwana 100? Waye zana cewa kwana 100 sai kai wani abu? Ai ka zauna ka yi kimtsi a ban da gaggawa. Ai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce gaggawa daga shaiɗan take. Ya zauna ya kalli me labarin waɗanda suka karɓa mar mulki suka zo da shi, ya kalli shi wani labari yake da shi na bayan fage da kuma abin da ya tarar a ƙasa. Kada a yi gaggawar zargi, kada a yi gaggawar birgewa, a tsaya a yi a nitse. Duk inda ya hango wata illa ko an yi wani hukunci, to ya fara tambayar me ijaza wannan hukuncin, ko da ku a zahiri ya ga hukuncin ba daidai ba ne.
Kana nufin baka goyon bayan misali bincike kenan haka dangane da wasu abubuwa haka da ake ganin ko ba a gamsu da yadda magabata suka gudanar ba?
A'a, yo ai shi bincike suna itara. Ai kamar da nake faɗa shi ne, idan ka ga wani abu da aka yi shi ka fahimta, ko kuma 'yan kwamiti sun kawo report ɗin cewa wannan abin ba daidai ba ne, to kar a ce a je a rusa shi kai tsaye, sai a bincika a ga shin waɗanda suka yi wannan abin suna da dalilin yi. Mabi dalilin su daidai ne ba daidai ba ne, amma ta yiwu a gano akwai dalilin da watakila gara da aka bincika. So in aka ji dalilin sai a biyo dalla-dalla a rusa dalilin, sai ma a yi wa mutane bayani. Ta yiwu sanda gwamnati wadda ta wuce ta yi wani abu da mutane suke ganin kamar ya yi daidai, amma kai da ka zo yanzu in ka ji dalilin ba gamsasshe ba ne, sai ka fito da cewa dalili kaza da aka yi kaza da aka kaza akwai kuskure, za a gyara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.